A wannan halin da ake ciki da kake jin ana magana masu ruwa da tsaki, abin mu gode ne mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad. Ai wasu gwamnonin sun fita sun tafi wasu jam'iyya, amma baka ga sun ɗauka irin tsarin da shi mai girma gwamna ya bi ba, domin shi wannan stakeholding da yake yi, adalcin magoya baya kenan. Ya nuna muku mulkin da aka yi na jihar Bauchi, mun samu adalin gwamna, ya yi aiki da al'umman jihar Bauchi. Ko matsalar nan da aka zo aka samu na COVID-19, kusan a Najeriyance jihohi da yawa an rufe su saboda COVID-19, ba shiga ba fita, amma na Bauchi fa ba a rufe ta kirib ba, ba a yi lockdown ba, partial lockdown. Na so in gaya mana yadda salon mai girma gwamna yake da kuma tsarin da yake bi a lokutan da yake yanke hukunci. Kamar yadda kuka gani a hiran da aka yi na manema labarai tare da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, ya bayyana zaman da aka yi na masu ruwa da tsaki na jihar Bauchi, kuma ya fito ya bayyana cewar mai girma gwamna shi ya gayyaci wannan zama domin mutunta ɗan adam, domin sanin mutuntaka da sanin ya kamata irin na salon mulkin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad. Da wannan zaka gane mai girma gwamnan jihar Bauchi yana mutunta mutanen da yake tare da su, yana mutunta mutanen da ya ba su mukamai domin a gudanar da mulki. Duk da cewar fa ka sani mai girma gwamnan jihar Bauchi tsohon sanata ne, tsohon minista ne, gwamna ne mai shekara 8. Kar ka manta fa tsohon ɗan jarida ne a ɓangaren karatu da ɓangaren gogayya, ɗan kasuwa ne wanda ya nemi kujerar gwamna ya cika sani yana da daraja, amma bai sa ya kyamaci karɓar ra'ayoyi na mutanen da yake shugabanta ba. Da wannan zaka gane mutumin na akwai karamci, akwai mutunci, akwai sanin ya kamata, yana mutunta mutanen da yake jagoranta, ba 'yan anshin shata ba ne kamar yadda wasu suke gani a wasu jihohi. Hakan ya sa aka yi zama da masu ruwa da tsaki kan halin da ake ciki a matakin jam'iyya. A yanzu mai girma gwamna yana cikin jam'iyyar PDP, amma abubuwa da yawa sun taso wanda muna gani a kafafen sadarwa da wurare daban-daban, kowa yana faɗar ra'ayin bakinsa ganin cewar ga yanayin da aka samu kai. Amma shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya fi yarda da wakilcin masu ruwa da tsaki. Shi yasa zaman da aka yi don tattauna abubuwan da suka shafi zaman jam'iyya a PDP ko fitan jam'iyya a PDP, in an fita ina da aje, kuma ina ya kamata a je, kuma da wa ya kamata a je, ya yi zama da masu ruwa da tsaki. Hakan ya jagoranci, kamar yadda shugaban jam'iyya ya bada sanarwa, cewar an assasa kwamiti wanda za su je su gano ko kuma su tattauna yadda ya kamata a tsara abin da kuma yadda abin ya kunsa. Kenan bai ce zai tafi APC ba, bai ce zai tafi ADC ba a ƙarshen wannan zama da aka yi, kamar yadda mai kallo da sauraro ya gani. Abin da aka tattauna, abin da kwamiti suka je suka yi a matakinsu, shi za a dawo a zuwa tattauna a kai. Kenan idan kai la'akari da haka, haka ne ya sa mai girma gwamna ya samu nasarori a jihar Bauchi, domin ya bi matakai iri-iri kafin ake gudanar da ayyuka. Idan muka lura, lokacin da ya zo mulkinsa, ya zo da tsarinsa na abin da Bauchi take bukata da yadda za a daga darajar Bauchi. Masu kallo da sauraro, kun zama shaida, duk wurin da ya je neman ƙuri'a sai ya gaya muku ga manufansa. Haka kuma mutanen wurin sai sun ba shi manufansu, su ma suna da abin da suke so ya yi musu. Haka kuma Allah ya ba shi nasara da blueprint da ya zo da shi, ya yi ayyukan duka ya gama. Wanda mutane suka roƙa lokacin yakin neman zaɓe ya yi musu ya gama. Har an kai matakin da duk lokacin da za a jefa kundi na tsare, wato abin da ake kira budget, inda jefa wannan kasafin kuɗi, sai an ji an tambayi mutane me suke so a musu a cikin wannan shekara. Da haka ne fa mai girma gwamna ya cimma nasara. Kenan wannan stakeholding da ka gani na zama da masu ruwa da tsaki ya nuna cewar hanyar ne mai girma gwamna yake bi don cimma nasara. Kamar yadda kuke da tsammanin alkhairi akan mai girma gwamna, to wannan alherin fa yana zuwa, domin wannan kwamiti da ya daura suna aiki ba dare ba rana. Kuma in Allah ya so ya yarda, wa'adin da suka ɗauka na kammala wannan aiki daga ya cika, da a zo da sakamakon da ya kamata. More especially yanzu mai girma gwamna, gwamna ne na jam'iyyar PDP wanda kuma shine shugaba a jam'iyyar PDP a matakin ƙasa. Duk abin da zai yi yana da tsarin da yake tuntuɓan mutanen nan da suke mataki na ƙololuwa na ƙasar mu Najeriya, wanda da su ana zama ana ganin ina ne mafita, kuma me ya kamata a yi, me kuma nasara. Haka kuma idan ka dawo matakin jiha, mai girma gwamnan jihar Bauchi yana amfani da su wa'innan stakeholders domin samar da mafita ga kuma ina da aje, ya za a yi aje, kuma wani tsari ya kamata a bi yayin zuwa wannan wuri.
Mutane sun zaƙu na so su ji me ake so a yi, manufan abin da ake so a yi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya da stakeholding a lokuta daban-daban, yana ambatawa a ayyukansa daban-daban, yana nuna cewar yana aiki da stakeholders. Da wannan mai girma gwamna ya yi ta faɗa a taruka daban-daban, ba zai zo ya kawo ɗan takara ko ya kawo tafiyan da za a yi ba sai ya haɗa kai da masu ruwa da tsaki. Da wannan nake son tabbatar wa mutane, jam'iyyu da yawa fa sun kawo talla mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, kamar yadda muka gani. Wato mu daɗa godiya ma Allah, mu gode mai girma gwamna. Yayi da mu ɗin abin daɗi ne, yayi da stakeholders abin jin daɗi ne, yayi da wakilinka, wakilina a matakin ƙaramar hukuma, a matakin gunduma, a matakin ƙasa, a matakin jiha, babban nasara ne. Yan uwana masu bibiyan mu da sauraron mu, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, turban nan da ya ɗauko abin mu yaba ne, mu fahimce ta da kyakkyawan fahimta. Wannan tafiya tafiya ce na mu zo gaba ɗaya, a haɗu gaba ɗaya, a je gaba ɗaya domin samun nasara.